من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah mahalicci mai kowa mai komai, wadda ya ba mu aron rai zuwa wannan rana ta Alhamis. Fata muke Allah ya ƙara mana rayuwa mai albarka, ya datar da mu bisa hanya madaidaiciya, ya shiryar da mu siratal ladhina an'amta alaihim, hanyar da wadda ya musu ni'ima, musulmai na kirki, salihan bayi, kar ya sanya mu cikin hanya wacce akwai taɓewa. Allah muna roƙonsa ya ƙara mana albarka da nagarta cikin ayyukanmu da imani. Ba mu gushe ba, za mu fara karatu cikin wato ainihin wannan littafi kamar yadda satin da ya gabata cewa za mu yi karatu ne cikin wannan littafi mai albarka, littafi ta yi bayani akan ƙa'idodi na musulunci da hukunce-hukunce tun daga fari. A littafi mai suna Al-Aqaid Tauhidiyyatu ma idafatu wa aqwalu mufidatun litullab wa ma hu kitabu qala Sheikh. Wannan littafi akwai ka'idodi na tauhidi ciki tare da ƙari da maganganu mai amfani domin ɗalibai. Tare da shi kuma akwai littafin ƙala Sheikh. A wannan littafi gashi nan inda yake bayani ne aka yi akan sharuɗa da hukunce-hukunce da ya shafi sallah, azumi, zakka, hajji. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Malam ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Allah ɗaya ne wadda shi muke bautawa, kuma shi ya halicci duniya baki ɗaya talikai. Sannan shi Allah nan shine mai rahma ma dukkan bayi a nan duniya, musulmi ko kafiri, zai ba shi abin da zai ci, zai ba shi damar busa iska ya yi numfashi, zai ba shi lafiya, zai ba shi wadatar rayuwa a nan duniya kenan, rahmar Allah. Arrahim, mai jin kai ne na muminai. Ranar gobe kiyama a lahira zai tausaya wa duk wanda ya aiki na ƙwarai a sanya shi cikin aljannarsa Firdausi da yardarsa. Allah ya samu cikin muminai salihan bayi. Amin. Malam ya ci gaba cewa ya ce wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, sira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta shine shugabanmu Annabi Muhammad, manzo mai sira, wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman, da iyalansa da sahabbansa kuma aminci mai amincewa. Allah ya kara amintar da su, ya amince da su. Allah muna roƙonka ka sa mu bi sahunsu ɗaya bisa ɗaya har zuwa mu samu tsira da dacewa. Malam ya ce haza kitabun, wannan littafi wacce muke karantawa yanzu na ƙala Sheikh, Qawaidis Salat, akwai ƙa'idodi na sallah, wal wudu', akwai ƙa'idodi na alwala, wal ghusli, akwai ƙa'idodi na wanka a musulunci, minal janabati, wannan wanka kuma ba wani jin daɗi ba, wankar janaba, wata yammumi, akwai ma taimama wacce in mutum ya rasa ruwa zai buga ƙasa, za a karantar da mu yadda abun yake. Man Arafa hadhihi alqawaida, duk wanda ya san wannan ka'idodi, ya san hukunce-hukuncen nan, faqad Arafa salata, hakika ya san sallah bil yaqin, da yakininsa zai yi sallah, ya yi ibadarsa yadda Allah ya ce.
Kuma yadda manzon Allah ya karantar da sahabbansa, kuma yadda su ma suka ɗabbaka, domin ya yi bayani dalla-dalla bisa ga wato farillai wadda ya zama dole a yi, mustahabbai da kuma abin da ya shafi wajibai. In za mu ji shi. Malam ci gaba cewa wa man lam ya'rifha, duk wanda bai san wannan littafin ba, bai karanta ta ba, kuma bai nemi ilimin ta ba, la ya'rifu shay'an, bai san komai ba. In baka san karatun sallah ba, ba abin da ka sani na game da addininka, bare ma ka yi ibada har Allah ya karɓa. So ake duk abin da mutum zai aikata na addinin musulunci ya karanta ta, ba ya ga ana yi ba kamar ra'aitan nas, ba a addini hakan. Allah ya ba mu ikon dogewa akan wannan addini da neman sani. Fasalatuhu batilatun, la ya'rifu shay'an min dinillahi, bai san komai mana daga addinin Allah. Fasalatuhu batilatun, sallarsa batacciya ce, shi wancan da bai san menene ake nufi da wato ainihin a ka'idodin sallah ba, ko zakka, ko na hajji, ko na azumi, ko na wanka. Malam ya ci gaba da cewa ce ja'alaha Sheikh, malam ya sanya ta ala 18 baban, babi 18, babi ɗai har 18 a cikin wani littafi. Za mu fara jin su ɗaya bayan ɗaya, kuma insha Allahu duk sati za mu riƙa ɗaukan babi ɗaya muna yin bayani a kai. In ko babin yi yawa, za mu raba shi biyu gwargwadon fahimta kuma gwargwadon yadda zai zama mana mai sauƙi. Allah ya ba mu dacewa ciki baki ɗaya, ya ba mu ɗabbaka kuma abin da muka karanta.
Amin.
Malam ya ce liyakshifa ma bika minal ashkali, dun ya yaye abin da ke gare ka na daga rikice-rikice. Ka ji an ce sallah yana da wajibai, to me su? Yana da mustahabbai, me su? To zai yaye maka saboda ya kawo su a nan daki-daki. Qala Sheikh, malam ya ce alfaqihu shine wannan masani na fikihu, al'imamu kuma shugaba. Ju'ila fara'idu salati 15, ya sanya farillan sallah guda 15 ne, 15 farillan sallah haka suke. Zai kama da su. Ittafaq alaiha maliku, imamuna Maliki ya yi ittifaki akan cewa lallai wannan farillan sallah guda 15 ne. Wa Shafi'i, Imamu Shafi'i mazhabarsa ya yi ittifaki cewa guda 15 ne. Wa Abu Hanifata, kai har ma da Abu Hanifa. Wa Ahmad bin Hanbal, da shi Imamu Ahmad bin Hanbal. Waɗannan mazhabobi guda huɗu, mazhaban Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya da kuma
Abu Hanifa.
Abu Hanifa, duk sun yi ittifaki a kan cewa 15 ne daidai. Kasancewar a iya wannan bigire za mu dakata, a nan za mu tsaya. Allah ya kai mu wani sati za mu ɗora bayani akan menene fara'idu salatin, su menene ake ce musu farillan sallah, daki-daki za mu je su guda 15. Masha Allah, Allah ya dahar da mu, ya sa mu cikin aljannar firdausi da rahamarsa, ya ba mu ikon aiki na ƙwarai, ya kuma karɓa mana wato ayyukanmu na alkhairai, na kurakurai kuma Allah ya yafe mana, ya ainihin jikanmu.
Amin.
Haza wassalam wa billahi tawfiq. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadar rasuluhu sallallahu alaihi wasallam.